Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka na Aliyu Ramos YouTube. Kamar yadda aka sani aka saba dai, kamar kullum mukan kawo muku hirarraki da abin da ya shafi 'yan dambe da kuma masu gidajen dambe, wani lokaci har da abubuwan da suka shafi farauta da sauran abubuwa. To yau ma cikin iyawar Allah gashi wannan tasha tamu ta yi tattaki ta je har inda Ciyaman Aminu Nasta yake zanne, mun iske shi don mu ji wasu bayanai daga gare shi. Kuma ita wannan huska dai ba ta buƙatar ƙarin bayani. Wasu sukan ce Sarki Nasta ɓangaren ƙwallo kenan, wasu kuma su ce Aminin Ɗan Auta ɓangaren dambe kenan, wasu kuma su ce sarkin matasan duk waraɗa, wasu kuma su ce amana wannan wa da suna shugaban 'yan ƙwallon nan na to duka da wanda aka kira shi sunan shi ne. Ku biyo mu sannu a hankali da ganin yadda wannan hirar tamu za ta kasance tare da ni naku Jamilu Kudu Cif Adamin na garin Katsina. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawwa
Sarki, a gulguje, kamar yadda na ji wasu 'yan Kaduna su ne maka kirari wai ɗan ƙaramin su babban su. Na tambayi wani ya man fashin baki kan wannan, ya ce wai abin da sa suke ce ma ɗan ƙaramin su babban su, yana kallon kamar duka in aka dubi ƙungiyoyi na damben Najeriya kusan duka masu riƙe da ƙungiyoyin kamar sun fika shekaru na haihuwa. To amma kuma sai gashi kana yin abin da kusan ya gota nasu, ko a ce ya kusan kai nasu. Me ya jawo haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi. Na farko dai suna na Aminu na ɗan Auta, kuma ciyaman na dambe na jihar Katsina, kuma wakilin mai girma gwamnan jihar Katsina a ɓangaren hidimar matasa, kuma wakilin mai girma gwamnan jihar Katsina a ɓangaren al'adun gargajiya. To, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah ala kulli hal. Zan yi amfani da wannan dama in maɗaukacin musulmi na duniya sallama irin ta addinin musulunci, da kuma wannan wata da muke cikin mai alfarma, watan Ramadana, muna ɗauke da azumi 8 wanda ya daidai da yau rana ta Litinin. Insha Allahu muka ce bari mu hito mu gaida jama'a, mu yi masu fata alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya sa ibadar da muke yi karɓaɓɓiya ce. Ubangiji Allah ya sa muna cikin yantattun bayi, Allah ya sada mu da rahama duniya da lahira.
Aminu Nasta, kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri mai albarka. Duba da yadda wasanni suka gudana kafin sallah, mutane da yawa suna yaba irin ƙoƙarin da kake yi a damben Katsina, wasu har a ɓangaren gwamnatance, saboda da yawa na yi magana da wasu wanda suke da alaƙa da gwamnati, suna nuna jin daɗin su yadda kuke ɗauke hankalin matasa na kusan awa 2 ko 3 a kullum. Sun yaba da irin wannan ƙoƙarin da aka yi kuma ana cikin yi. Shin wani alƙawari gare ka, ko wani salo za ka canza, ko za ka ƙara shajja'ar da mutane 'yan kallo? Saboda ni akwai wanda muka yi magana da su ba su zuwa kallo, amma za su je kallo bana saboda suna kallon kamar tahiyar taka tana ɗan burge su. Wani alƙawari za ka yi ma 'yan kallo da kuma wani irin sabbin canze-canze za ka kawo ma 'yan kallo daga ranar sallah zuwa abin da ya gaba?
To, alhamdulillah. Na farko godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Mu dai ka san Jamilu Kulu ba komai muke takama da shi ba kamar addu'a.
Gaskiya ne.
Duk inda ka gan mu muna cikin roƙon Allah, duk inda muka sauka muna cikin roƙon Allah.
Gaskiya ne.
Kuma muna roƙon Allah duk abin da za mu yi Allah shiga cikin lamuranmu. Kuma muna roƙon Allah duk abin da za mu yi Allah ya dafa mana. Insha Allahu tun da muka tashi, ni dai a rayuwata da na tashi ban taɓa shiga wani abu ba abu ya lalace.
Gaskiya ne.
Abu ko da na banza ne ya lalace, wala da na tsoma hannuna sai kaga alfarman manzon Allah, Allah ya ɗaga abu. Ai tun inda za ka kalli abubuwa, ka san ni mun tashi wuri guda kuna ƙannan mu.
Gaskiya. Gaskiya.
In aka ce wani abun bai yiwa, to mu da mun tunkari Allah subhanahu wa ta'ala muka roƙe sai ga abun yayi. Ba wani abu ba ne, abu da kyakkyawan niyya da kyakkyawan tunani, biyayya ga na gaba gare ka.
Gaskiya.
Ni na gode ma Allah. Duk cikin ƙungiyoyin dambe na Najeriya ni ne nake da ƙananan shekaru.
Na'am.
Kuma su wanda suke iyayen gidanmu, kama daga sarkin, daga national chairman mai girma Aminu Kaura Goje, da sarkin masu harkar damben Najeriya Mamman Bashar Ɗanliti, da sarkin yaƙi Idris Ɓamɓarewa, da Sha'ibu Ado Soja, duka iyayen gidana ne. Muna zanna lahiya da su, ba taɓa samun matsala da su ba. Hasali ka san shi duk matambayi ake shi ba zai lalace.
Gaskiya.
Abin da ya sa muka ɗan wuce, muka ɗan kera sa'a, muka faɗa ga yayye, duk inda kaina ya ɗan kulle ga hidimar, sai in tambayi national chairman, ko in ruga in tambayi Mamman Bashar Ɗan Liti, ko in tambayi Ɓamɓarewa, ya ciyaman ya kaza ki kaza ne, ce a shagon ɗan auta kayi kaza kaza ne, su Ali Zuma ɗan yabo. In dai ban mu da nan ku ne dai mu haɗa ga su Ali Zuma, mu je mu haɗa wurin Ɗan Liti, mu tambayi Ɓamɓarewa, mu tambayi national chairman, ko ba su ba mu shawarwari wanda za su gina mu. Wata shi dambe wani abu ne na duk abin da wani bai sani ba kaka ce ya zo ya ma abun ba zai iya yin shi ba.
Gaskiya ne.
Mu ciki muka tashi, ciki muka girma.
Gaskiya ne.
Mun san abin da za mu yi idan muka zo gidan dambe. Dambe da wane da wane ne za mu haɗa mu burge 'yan kallo.
Gaskiya ne.
Da wane da wane ne za mu haɗa mu burge 'yan kallo. In ma ba 'yan damben, mu za mu entertainment.
Gaskiya ne.
Mu abin da ɗan kallo ma hankali zai ɗauke ba zai gane ba a damben ba. Mu saɓanin mu da wasu, ni ba zan yarda ba. Duk girman ka a dambe, duk shekarun ka a dambe, ka zo ka zauna ba ka dambe. Ɗan kallo ya zo dambe yake so a masa ya tafiya shi. In ba da yasa bai zauna a majalisa mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kowa ka gani gidan dambe dambe yake so. Kuma mu a gidan dambe daidai da ƙananan yara 'yan dambe babu wanda kai mu promoter ɗinsu. Ni a ƙungiyar dambe ni promoter ne.
Gaskiya ne.
Yaro ƙarami da muka za mu ciro shi in yana da zuciya mu sa shi dambe yau da gobe, babu wannan abin da zai sa a san ka a dambe. Ka gan kana zaune da iyayenka lafiya, sannan za ka yi dambe yau da gobe, to duniya za ta ka saboda kafafen yaɗa labarai, midiya da ta zo. An gan ka yau a midiya, gobe an gan ka jibi, ga wani zai ƙoƙari ma tura maka da abin alheri a inda kake damben ka.
Gaskiya ne.
So shine ba za mu yadda mu zo gidan dambe mu zaune ba, a ba zan yadda ba. Na sani, na gode ma Allah. A Najeriya akwai gidajen dambe da dama, amma ba za ka lissafa gidan dambe ƙwaya uku ba Katsina ba.
Gaskiya ne.
Saɓanin da ita kuma Katsina ma abin da 'yan dambe ke ce mata wurin hutawa.
Wurin hutawa, gaskiya ne.
Ba a ma ɗauke ta inda za a yi damben ba.
Eh, gaskiya ne.
Sannan da Katsina ba ta promoting, sai dai ta tafi neman ready-made ta ɗauko shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mu mun zo lokacin mu promoter ake. Da dama su 'yan damben da mu muka ɗago su, ga su duniya na neman su, ana son ganin su, su ake so a zo a gani a damben wata jiha ma su ake nema a ba ku.
Gaskiya ne.
Mun gode ma Allah.
To Aminu, can baya ka yi magana cewa kun dogara ga addu'a, kuna yin addu'a ƙwarai da gaske, kuma har ma akwai wanda ya taɓa gaya min yana ganin shi abun nan kuna da kai maganan nan ka ce duk abin da kuka sa gaba kuna cin riba. Sai wani ya taɓa yin wata magana, abokina ne ke cewa shi a tunanin shi, wannan tunanin shi ne yake gaya min. Yana tunanin ƙila ko don saboda Aminu Nasta ya rabu da iyayen shi lahiya ne, ba uwa ba uba, kusan yanzu shi ke riƙe da hidimar kanshi da hidimar ƙannai da sauransu. Ƙila wannan abin ne yake sa nasara. Hira ce ake a majalisa nake gaya ma. Akwai kuma wanda yake cewa shi bai yadda ba, yana ganin kamar wani asiri ne Aminu ke takama da shi. Dalilin shi kuma wai wata rana an je dambe Kano, a wannan yaron Corona ya yi buge-buge, ya yi buge-buge, ya riƙe Kano, ya yi kamar kisa 90. Wai ya ga kawai Aminu ya zo ya bugi kan ɗan daba Tula, ɗan daba Tula ba a ma san shi ba, ya ce tashi ka je ka buge man shi. Wai kuma cikin minti kaɗan ya buge shi, kuma yanzu gashi kai kana cewa addu'a ce. To wani irin fashin baki gare ka kan wannan abu?
To alhamdulillahi, ka san shi kullum duk wanda Allah ya tsaya mawa, kowa da abin da zai faɗi.
Gaskiya ne.
Wannan wani ya faɗi ƙara maimaici tun ga matakin siyasa.
Gaskiya ne.
Ya kamata jama'a su hankalta su duba.
Gaskiya ne.
Sadda 'yan takarkari suka fito, abokanan siyasar mu, tim ɗinmu na da wanda ka sani, wanda muka bishe mu da shi ya rushe.
Gaskiya ne.
Ka gane? Da aka tawo 'yan takarkari, wasu suka bi Dr. Mustapha, wasu suka tafi suka bi wasu 'yan takarkarin daban, wasu kuma suka bi ma PDP ba su zo APC ba. Ni babban dalilin faɗan na faɗa na da su abokanai na a ɓangaren siyasa, ni kawai na ce na tafi ina Dikko Raɗɗa.
Shi ne kawai matsalar.
Shi ne kawai matsalar da na samu da su, ni na ce Dikko Raɗɗa nake. Ina dalili na ke Dikko Raɗɗa.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi duk mutumin na duniya wanda ya zauna lafiya, kar ka ci amana, kar ka sauka layi, kada kai ƙarya.
Gaskiya ne.
Ko gobe da bata zo ba, idan ka zo kai mani magana ka turo aka kira ni, ka ce man za ka yi abu, na ce ina tare da kai. Na kwammace in bi ka sai dai Allah ke bai baka abu ba. Na sa alƙawali da ne maka na cika.
Gaskiya ne.
Tun da 'yan takarkari suka fito, ne alƙawali da mai girma gwamnan jihar Katsina shi zan yi da ka duka Umar Radda shi na bi. Kuma cikin iko Allah yau ina muke, Allah ya ba mu nasara mu ci zaɓe.
Gaskiya ne.
Wasu na ganin da dariya ake ma. Su wasu da dama ba zan kama sunansu ba, an ba su motoci Hilux, an ba su kuɗaɗe, wasu sun bi Yakubu, wasu sun bi Dakta, wasu sun bi su zo, wasu 'yan takarkarin da ya da dama.
A'a, ba mu so a kama sunan kowa dama.
Wanda kuma wasu 'yan takarkarin da wasu suka bi, alhamdulillah duk mun da an haɗa gida guda da su. Ni kuma ina dalili na wanda ka ji na ce ma in na zaɓa abu ina yi, ina yi. Kun san da game da aƙida.
Kuma cika alƙawari kenan.
Shine mutum. Wallahi duk abin da kake saboda Allah ka ɗauki alƙawari, Allah zai taimake ka akan shi. Ni gaskiya na tashi gidan malamai.
Gaskiya ne.
Duka dangi na da kowa har gobe ana karatun allo kowa gidajensu.
Gaskiya ne.
Kakanni na duka malamai ne na ɓangaren uwa da uba. Abin da ya sa kuma mu iyayenmu sun gaya muhimmancin alƙawari.
Sun gaya mu muhimmancin amana. Mu amana gado ta muka yi ga mahaifi. Duk mutumin na duniya ya san mahaifinmu tare da Malam Umar Musa.
Gaskiya ne.
Kowa yake ka san shi tare da shi, kuma amana ce ta zaunar da su. Ya mun huɗu ba wani kada abun duniya burge ka, abun da aka ɗauki amana. Kada a aji abun wani ka ɗauka, kada ka ci amana, ka asa alƙawari da kai ka saba, kada kai ƙarya, kar ka zalunci wani, kar ka kama a ci amana wani. Amma duk ka riƙe haka Allah zai taimake ka. Sai azkar da muka riƙe a rana. Ba wani abu muke ba, shine azkar ne muka riƙe, ko muka riƙe alƙawari da amana. Shi duk in ka riƙe alƙawari Allah zai taimake ka.
Masu kallo, kuna tare da mu a cikin wannan shiri namu da muke hira da ainihin ciyaman na Dambe Katsina. Kusan dai ya faɗi dalilin shi wanda ya sa al'amuran shi ke ci gaba. Ya ce sun riƙe nasiha iyaye ne kuma da riƙe alƙawari. To dama dai Allah ya ce wa aku bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika da alƙawari, dan shi alƙawari za a tambaye ku ranar tashin kiyama. Kuma dama annabi ya ce ko ɗabi'a ɗaya ka riƙe a rayuwarka kake yi, to in ka mutu wannan ɗabi'a kaɗai tana iya zuwa ta cece ka wurin Allah ko da kana da laifuka. Aminu Ɗan Auta, abu na biyu, akwai wani da muka ga yana ta raba kuɗi yanzu a cikin Najeriya. Daidai da ni da mai ɗaukar hoto ba mu samu ba, amma ban sani ba ko rabon mu da ya tsaga. An ce sunan shi Alhajin Kowa da Kowa. Ni ban taɓa ganin shi ba. Aliyu Ramos ɗan jarida bai taɓa ganin shi ba. To amma a ido na wanda na gani, ya ba Tawa 50,000 sanata, ya ba Ebola 50,000, ya ba Garkuwar Cindo 50,000, ya ba ɗan Aliyu 50,000, ya ba Mai Takwasara 50,000, naira 250,000 kenan.
Babu Alkawo da Garko Kurma.
To duk ban ma ga wa'annan ba, amma dai wa'annan ina gaya maka wa'anda suka hito ne.
Yahaya Tarasa, Bahagon Zayyanu.
Wannan zan iya rantsuwa na gani tunda na gansu sun hito sun yi bidiyo sun yi godiya. Aminu Ɗan Auta, yau na Alhajin Kowa da Kowa.
To alhamdulillah, Alhajin Kowa na Musafawu Kano YouTube.
Na'am.
Alhajin Kowa mutumin kirki.
Na'am.
Kuma Ubangiji Allah saka mai da alheri, Allah ya ƙara yalwata arzikin shi.
Amin.
Kuma muna roƙo da kira ga masu arziki, masu ruwa da tsaki, masu son dambe da su ringa taimaka ma 'yan dambe kamar yadda Alhajin Kowa ya a cikin azumi.
Gaskiya ne.
Kuma mun gode mai ƙwarai, su ma duka wanda yake da ra'ayin dambe kuma wanda yake ba da abinci, Allah ya saka mai da alheri. Alhajin Kowa tarihin dambe ba zai taɓa mantawa da shi a Najeriya ba. Magana da nake da kai haka wallahi ban san shi ba. Amma abin da ya yi ya wuce sanin duniya. Na ɗauke shi tamkar ɗan uwa saboda ya burge ni.
Gaskiya ne.
Yau rayuwar duniya ko ɗan dambe ko makaɗin dambe ko mai son dambe, duk wanda aka yi ma alheri wallahi daɗi nake ji tamkar ni aka ba.
Gaskiya ne.
Saboda mun gode ma Allah. Taimakon nan da Alhajin Kowa ya ma 'yan damben nan, mu ƙungiyoyin dambe da masoya dambe, iyayen gida 'yan dambe, ya rage mu Tunda akwai wanda ƙila da bai samu wannan tallafin ba sai ya kira ka ka ba shi wani abu.
Sosai ma. Dole.
Amma taimakon da ya hito yayi wanda abu ne wanda ba a taɓa irin shi ba a Najeriya tun da aka fara dambe. Tun daga su Ango Ɗangiya har Shago har aka zo yanzu lokacin sa Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Ba a taɓa irin wannan abun ne ba. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Sannan abin da ya ma yaran mu 'yan dambe, ni ina cikin mai gidan damben da zan fara nuna godiya ta a gare shi, wanda ranar sallah idan Allah ya kai mu da wani shekaran sallah da wani shekaran sallah kwana 3 za a yi biki ne na karrama Alhajin Kowa.
Aminu, Alhajin Kowa zai zo Katsinan nan don malar gidan dambe koko dai zai turo wakilci ne?
Alhajin Kowa zai turo wakilci.
To.
Alhajin Kowa na Musafawu Kano YouTube yana Saudiya. Insha Allahu, amma bana shi za ta zo za ku ɗaura ta a gidan dambe, kuma zai turo wakilci wanda zai wakilce shi a wannan karramawa da za mu yi mashi, wanda a wannan kwana 3 da za a yi za a ci kuɗi naira ɗaya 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 har naira 200,000 na gasa ne kawai na karrama Alhajin Kowa da nuna godiya da jin daɗi wanda ya taimaki 'yan damben mu.
Aminu Ɗan Auta, kusan gashi Alhajin Kowa da Kowa ya raba kuɗi sun kusan kai kusan a ce naira miliyan 1.
Biyu.
Kuma miliyan 2 misali. Kuma ni abin da ya ban mamaki, Alhajin Kowa da Kowa ya ba Gurmaɗa. Kuma wanda na fara ganin bidiyon shi Aliyu Ɗan Shago, kuma na san Aliyu Ɗan Shago Jamus ne. Kuma ya ba Kuɗi Ebola. To wai shi Alhajin Kowa da Kowa ɗan ina ne?
Ai sunan da kaji an ce Alhajin Kowa da Kowa na kowa da kowa ne.
Shi bai da ɓangare kenan.
Alhajin Kowa da Kowa Gurmaɗa ne.
To.
Amma kuma kowa nashi ne na kowa Alhaji.
To alhamdulillah, ai na fahimce ka. Alhajin Kowa da Kowa dai shi kowa da ɗan dambe ko makaɗin dambe ko mai hudar dambe nashi ne.
Kowa nashi ne. Eh.
Amma ra'ayin shi Gurmaɗa.
Gurmaɗa. Kuma
Alhamdulillah, Aminu Ɗan Auta, mun yi godiya ƙwarai da wannan abu da Alhajin Kowa da Kowa ya yi, kuma muna fatan idan miliyan 2 ya ba da, Ubangiji Allah mai da mashi miliyan 1000.
Amin dan girman Allah.
Alfarman manzon Allah, Allah kuma ya ƙara muku yawan irin su a cikin irin, saboda ita tafiya dama in ya kasance akwai masu taimako za a ƙara ma yaran ƙarfin gwiwa. Duba da yadda kai misali ba dan ganin ido ba, na san kana cikin waɗanda suke ma 'yan dambe faɗa kan su rayu cikin aminci, su ɗauka cewa wannan sana'a ce, saboda inda ba ku ɗauke ta sana'a ba da ba ta kawo ku inda ta kai ku yanzu ba.
Gaskiya.
Abu na kusan biyun ƙarshe wanda nake so mu yi magana akan shi, Aminu Ɗan Auta.
Dambe da za a dawo ga sallah. Akwai alƙawari da muke so kai ma 'yan kallo na Katsina. Sannan na ji an ce za a ƙara kuɗin gidan dambe. Zan so in san me dalilin da yasa za a ƙara kuɗin gidan dambe. Mun san 300 ake biya, an ce za a maida 500. Zan so in ji dalili da ni da 'yan kallo.
To alhamdulillah, Jamilu Kudu, duk faɗin Najeriya babu inda ake shiga dambe ₦300. Sannan ₦300 ba za ta riƙe dambe ba a Najeriya, musamman jiha mai girma mai albarka irin jihar Katsina. Yau in ka je Gawon Bature za ka kalli dambe ₦500.
Gawon Bature.
₦500.
Ƙauye ma kenan.
In ka je Kingakwai za ka kalli dambe ₦500. In ka je Dole Kaina za ka kalli dambe ₦500. Duk inda ka sani, duk ƙarantar gari, daidai da Ɓoren Daura, akwai wani gari inda ake dambe ₦500 ake Ɓaure.
Ɓaure.
Normally kuma kamar inda na huɗu maka, akwai inda ba sa biya ma ɗan dambe kuɗin ɗaki. Akwai inda ba a biya ma ɗan dambe ma kuɗin mashin da zuwa. Akwai inda ba ko kuɗin jinga ba za a ba ɗan dambe.
Akwai inda in ya ji ciwo ba ruwansa.
Akwai inda ya ciwo ba ruwansu da shi, amma ₦500 ake. Duba da abin da ya sa muka ƙara ma gidan damben nan kuɗi, ranakun da ake dambe ƙwaya bakwai. To in baka tsaya kai aniya ba, rana ɗaya ce ba za ka cika ba.
Wace rana ce?
Ranar Asabar da za ka yi dambe ranar Asabar. Na ɗaya, in taƙamarka da ana dambe 300. Ƙaramin yaro kowa ya sani, ƙarami lowa ɗan ƙarami shine nake ba 500 kuɗin abinci.
Gaskiya ne.
In ya dambe in ba shi 700. Duba da wasu jihohin, ka je ka tambaya, babban ɗan damben shine za a ba wannan kuɗin. Wanda bai damba.
Muna gani wallahi.
Wanda ya damben ya bari bai iya shine zai samu 500. Amma mu duk irin wanda ya damben ya bari yake tare da mu, shi za ka samu ana ba shi 2,000, 1,500, wani 1,000. To ƙarami duka ɗan ƙarami. In ka ɗauki ₦500 ka ba shi, ba za ta ishe shi ci abinci da safe ba, ya ci abinci da rana, ci abinci da daddare. Sannan kuɗin ɗakunan nan da muke biya, kuɗin hotel, muna biyan sama da naira 120,000. Da in ka diba fade sai ka biya su.
Fade.
To kuma an zo an ƙara ma ɗakin nan kuɗi. Ƙaramin ɗaki shine ke 3,500, yanzu ya koma 4,000.
Kayya.
Ɗakin da kake biya ₦4,000 yanzu ya koma ₦5,500. Na 6,000 ya koma 7,000. To idan ka auna, idan kana dambe ₦300 uku, sai mutum 100 ya shiga za ka samu 30,000. Mutum 100 zai shiga ka samu 30,000.
Mutum 100. Ga 'yan alfarma.
Ga 'yan alfarma, ga ma'aikata, sannan ga duk wanda ya sani, wanda ya jibance mu, ya yi hidimar siyasa tare da mu, ba zai biya kuɗin dambe ba.
Ga ma'aikata. Ga masu ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne.
Saboda albarkacin mai girma gwamnan jihar Katsina ta Dikko Umar. Za mu barka ka shiga gidan dambe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Baka biya ba saboda albarkacin sa muke ci. A duniyan nan ni yanzu ina cin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina cin albarkacin mai girma gwamnan jihar Katsina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Rigar da nake sanye da ita ta mai girma gwamna ce.
Gaskiya ne.
Saboda dalilin shi ake mana alfarma duk inda nake.
Gaskiya ne.
Na san mutane bila adadin suna taimako na, suna mana alfarma, kuma ni ma ina taimakon wasu darajar mai girma gwamnan jihar Katsina.
Gaskiya ne.
To ita ce muke kallo don muka san yayi hidimar siyasa da ba za mu ce biya kuɗi ba. Sannan duk wanda ka sani, duk kaki na duniya ba wanda yake biyan kuɗi a gidan damben jihar Katsina. Daidai kama da ɗan bijilanci ba zai biya kuɗi ba. Soja, immigration, custom, vigilante, kowa zai je shiga bai biya kuɗi ba.
Amin.
Ba mu ko taɓa tsawwala muka ce sai an biya kuɗi ba. To damben nan idan ba mun maida shi ₦500 biyar ba, za mu iya tafiyar da shi yadda ya kamata ba.
Ba ya. Kenan dai in na fahimci ka, ita damben nan lokaci bayan lokaci aka tashi sai an yi ciko kenan.
Ka san rayuwa yadda take. Akwai wanda idan ka tsire zai ji ya ta ihu kowa ya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai wanda haka cire naman shi ma bai faɗi ya To mu abin da muka yarda da shi, ba mu yin abu mu hito muna faɗi ma duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun ranci kaza ko mun biyo kaza. Kuma cikin iko Allah baka da mutum ɗaya da zai ɗaga hannu ya ce yau yana bin Aminu ɗan Auta kuɗi saboda.
Sai dai ni na san akwai wanda ka tura ma kuɗin mota ba su zo ba.
Wannan ba a biyowa. In yanzu na lokacin da na je Maraban Nyanya na ga 'yan dambe, ina iya haɗa 200,000 ta kuɗaɗen da nake biya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lokacin da na zaga na je Legas ga 'yan dambe, akwai wanda ina haɗa 300,000 wurin su kuɗaɗen mota a tura musu ba. Amma duk rayuwar duniya in kana hidima da jama'a dole wani sai ya ma ba daidai ba.
Dole.
Kai ma sai ka ma wani ba daidai ba.
Dole.
Amma ba mu inkari mu ce muna bin mutum kuɗi ya biya mu ko wani abu. Kawai duk ana haƙuri a ta lallaɓawa da rayuwa, saboda in kai ne yau ba kai ba ne gobe. Amma radda goben baka nan aka tuna ka ai tagumi.
Dole.
Ba radda baka nan a tuna ka ai murna ba. Kullum abin da muke kallo kenan.
Aminu Ɗan Auta, ga 'yan mage, ga Alasa, ga Ramadan, ga Bahagon Zayyanu.
Wani alƙawari gare ka ga 'yan kallo, wace irin dambe za ka haɗa ma 'yan kallon garin Katsina ranar sallah, baƙi wanda za su shigo?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu damben sallah, 'yan damben nan kamar wanda ka faɗi, bakin gwargwadon su dukkan su ba wanda ba mu yi magana da shi ba. Wasu ma suna nan cikin. Sannan kuma ɗan dambe ba ɗan da aka yi ma alhe ba wai ɗan da aka yi wa bai da uba ba. Ba ɗan da aka yi wa bai da uba ke shege. Wanda aka yi ma alheri ma bai rama ba shege.
Shege ne, gaskiya ne.
In dai duk wanda ya yarda alhajin kowa Alhajin kowa ya yi masa abin alheri, to ba sai mun kira ka ba, ka taho daga ranar sallah za a fara damben bikin karrama alhajin kowa har zuwa bayan sallah da kwana 2.
Allah sa sun ji ka, gaskiya ne.
Duk dambe ne za a yi, kuma wanda za a ci kuɗi ₦200 ga ɓangare da ya nasara a wannan dambe da za mu yi na karrama alhajin kowa. Za mu fara buga wannan dambe a ranar sallah. Jama'a, duk wanda ya zo zai gabana an ɗaura ta ta biki ce na karrama alhajin kowa wanda za a nan jihar.
Masu kallo, kusan wannan shine abu na ƙarshe a wannan hirar tamu, amma kafin mu kulle ina ƙara miƙa godiya ga shi wannan bawan Allah, alhajin kowa da kowa. Kamar da Aminu Nasta ya ce bai san shi ba, da yawa mutane na suna cewa ba su san shi ba. To alhajin kowa da kowa, ya kamata ka hito hili mu 'yan midiya mu yayata ka, kowa ya san ka, duk da dai an ce za a kamo mu bana ka ranar sallah. Sannan Aminu Ɗan Auta, abu na ƙarshe, ina so ka yi kira ko ka yi godiya ko jinjina a gwamnatance ga shi wannan mai gida naka, Dr. Dikko Umar Radda, wanda ni akwai wanda nake tare da su wanda na kusa da shi ne, kuma suna gaya mana cewa lalle lalle suna jin daɗin wannan ɗauke hankalin na matasa da ake yi kusan awa 3 kullum rana. Sannan akwai mai gidanka guda da na manta, ɗan Arewa, ba manta ne baran kai ina tuba, shi ma muna miƙa saƙon gaisuwar mu gare shi. Don haka ka yi godiya da jinjina ga mai girma gwamna kai tsaye da irin wannan ƙoƙari da yake yi a wannan gari namu na Katsina.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Ai Jamilun Kudu, mu alfarma annabi da alqur'ani, mu da mai girma gwamnan jihar Katsina, da gare da kaga mun daina godiya mun rasu. Amma da mu da zuri'an mu, da Allah zai ba mu iko mai lumfashi, sai mun gode ma mai girma gwamnan jihar Katsina da mu da magoya bayan mu. Yau ɗin nan ba mu daɗe da dawowa ba, daga jikinmu mu muka ba da mutane wanda aka ɗauka aikin kasarauta, matashi guda 300, wanda yanzu nan ba mu daɗe da ba mai girma gwamnan jihar Katsina ya je ya yaye su, aka tabbatar da su ma'aikata ne, ya ba su abin yi, offer permanent and pensionable, don su ce su riƙe kawunan su da iyayensu. Kuma wurin bugu da ƙari, da ya ƙara ganin akwai sauran matasa, ya zo ya ce a je a ɗauki sunan duk mai so, su ma a je a ɗauke su, su ma a ba su ayyukan yi don su dogara da kawunan su.
Gaskiya ne.
Kuma da zai taho ya ƙara cewa a jera layi, ya ce a rubuta sunan kowa, ya nuna kwamandan Karota, ya ce duk wanda ke nan wurin shi ma a sa shi training, ku rubuta sunan shi, Aminu ku ba da a ɗauke su saboda mu inganta rayuwar sai da muka inganta rayuwar kowa. Kuma muna godiya, akwai iyayen gidanmu irin su Honorable Aminu Balele Kurfi ɗan Arewa, su Musa Adamu Funtuwa, iyayen gidanmu ne, sun riƙe mutum muna yara da daɗi ba daɗi, sun mana abin arziki. Akwai irin su Jabiru Tsauri, iyayen gidanmu ne, sun taimake mu, sun mana abin arziki. Da sauran duka jama'a gaba ɗaya, Ubangiji Allah saka mu kowa da alheri. Kuma insha Allahu za mu ƙara inganta dambe a jihar Katsina, za a inganta dambe, dambe zai ƙara koma wani abu a jihar Katsina insha Allahu. Duk abin da ya kamata a yi za a yi.
To.
Kuma ba za mu ba ku kunya ba 'yan kallo, za mu ci gaba da nishaɗantar da ku. Kuma abin da ya mani daɗi, na gode ma Allah, wani lokaci ma 'yan damben ni ake son gani ba su.
Gaskiya ne.
Ni ake murna a gani ba kai ɗan dambe ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, ka gane, babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah.
Gaskiya ne. To, masu kallon mu, ƙarshen wannan hira tamu kenan, kuma ku biyo mu don jin kashi na biyu na wannan hira yau 8 ga watan azumi insha Allahu. Kun dai ji alƙawuran da Aminu Ɗan Auta ya yi, sannan akwai wasu tunane-tunanen da zai ƙara yi, duk da ba mu yi maganar Dambe Warriors ba. Akwai alƙawari na yin Dambe Warriors a Katsina. To amma ku biyo mu insha Allahu zuwa hirar ko tsakiyar wata ko kafin dai sallah insha Allahu za ku ji cikakken bayani game da wannan hira ta abin da ya shafi Dambe Warriors. Zai zo ya rarrabe muku zai zo ya rarrabe muku menene bambancin Dambe Warriors da Dambe Normal, wani irin ci gaba ta kawo Dambe Warriors, saboda lokacin su babu Dambe Warriors.
Akwai ɗan ce wani abu ta Warriors.
To akwai magana mai tsawo wanda muke buƙata a yi, za mu zo mu ta insha Allah.
A zan ɗan faɗi kaɗan.
To bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Game da Dambe Warriors, Dambe Warriors ai ya zo Katsina. Yanzu haka wannan wakili ne na Dambe Warriors, gashi ya sauka a jihar Katsina.
Na'am.
Za su duba gidan dambe su ga tsare-tsaren da ya kamata a yi, wanda 21 ga wata mai kamawa za a gudanar da wannan dambe na Warriors a jihar Katsina bayan sallah.
Na'am. Bayan sallah ke. Na'am.
Kuma ina kira ga jama'a, wallahi babu abin da ba za mu iya kawo ba abin da zai ciyar da jihar Katsina gaba.
Sannan ina kira ga jama'a, haɗin kan da aka saba bani da goyon baya, wanda ko hannu na ɗaga za a tare a jihar Katsina, a yi taron da ba a taɓa irin shi ba a nan gidan dambenmu na jihar Katsina a Open Theater, saboda inganta kamfanin na kuma da su ƙara gane wane ne Aminu Nassa, waye Aminu Ɗan Auta. Su gane muna tare da jama'a kuma muna cikin jama'a. Kuma wakilin Dambe Warriors Usman Abba ga na zo daga Kano, ina mai barka da zuwa, ya same mu a daidai wannan daci muna labari, kuma ga kuma farauta labari kun kawo ziyara wuri na babban YouTube mai albarka na Alramos. Ga Usman Abba ya zo daga jihar Kano ya same ku. Insha Allah magana Dambe Warriors, jama'a su kwantar da hankali, sai ya riga ya zo. 1 ga wata mai kamawa na Bature, insha Allah za a gudanar da
Masu kallon mu, ku bari a bakku a baya dan kallon wannan gagarumin wasa da zai 1 ga wata. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan za mu sha ruwa lafiya. Sunana Jamilu Kudu, Chief Admin na garin Katsina.